Fa an yi sabon bincike, an gane cewa fa yin amfani da waya cikin dare yana kawo makanta. Zo nan, zo nan, zo nan, ina zaki je? Ina zaka je? Da ke nake, da ke nake, zo nan, zo ki ji. Ba tare da ɓata lokaci ba, scientists sun lissafo wasu matsaloli guda shida da amfani da waya cikin dare ke haifar wa idanuwa da kuma jiki baki ɗaya. Wannan ko don lafiyar kamar ka tsaya ka saurara, domin kada ka je ka makance a banza. Matsala ta farko da amfani da waya cikin dare ke kawo fa shine yana taɓa baccin mutum. Ya zamanto mutum idan zai kwanta ya bacci ya ki ɗaukan shi. Kuma kana gani hasken cikin idon ka yake shiga kai tsaye. Wanda hasken idan yawa yakan shafi idon ka, wanda kai tsaye zai affecting ganin ka, ya sa ka fara gani dishi-dishi, farko farkon makanta kenan. Sannan kuma ya sa ka ya dinga sa maka ciwon kai, har ya sa idanuwanka su dinga bushewa. Sannan wannan hasken wayar fa zai iya affecting din rayuwar baccin ka har abada, ya zaman cewa sai ka kai matakin da sai kana shan magani ko wani abin zaka iya bacci. Kana su gani potentially leading to a long term sleep disorder. Sannan na huɗu, yana saka mutane depression. Wani lokacin sai ka tashi kwanciya bacci, za ka ga abin da zai tayar maka da hankali, ya sa ka tsorata ko ya hana ka bacci ko ya bata maka, wanda zai iya jefa ka cikin depression kai tsaye. Sai na gaba, ciwon baya ko kuma ciwon wuya. Sai ga mutum dan shekara 20 da kaza kaza yana fama da ciwon baya. To da kake riƙe wayar ka ne ka tsaya ka gurfano ɗin nan fa yake kawo haka. Sai na ƙarshe, yana affecting din ƙwaƙwalwa da kuma da kake rage karatu, ka riƙe karatu da kuma dai memory ɗinka in general. Duk kuma yana da alaka da rashin bacci. Idan har baka samun bacci mai kyau fa, zai affecting din rayuwarka da kuma tunaninka baki ɗaya. To ɗaya daga cikin taimakon da aka samu lada fa shine idan ka san wanda baya bacci sai ya danna wayar shi ya daɗe ɗin nan fa, to kamar sharing wannan bidiyon da ya gani domin ka ceci lafiyarsa. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace.